ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 19 ga watan Rabi'u Thani, hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya saki haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a wani muhimmin littafi, littafi mai daraja, ɗaya daga cikin littattafan nan shidda da ake mataki da kutubu sitta, wato littafin Sunanu Ibn Majah. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Yau shine zama na 10 a cikin karatunmu, da yake wancan satin ba mu samu halarta ba saboda wata rasuwa da aka yi mini. To ko wannan satin ma dai ina ɗan jin jiki, amma na ce babu shakka zai yi dukkanin ƙoƙarin da ya kamata a yi in ga cewa na halarci wannan karatun. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin wannan karatun namu. Muna cikin babu tagalizi fi ta'ammudil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke bayani akan kaurarawa da tsaurarawa fi ta'ammudil kadhibi, a cikin gangancin yin ƙarya, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yana karantar da mu irin tsananin azaba da tsananin fushin Allah wanda yake akan duk wanda ya ƙirƙiro ma annabi ƙarya. Annabi ba a yi mishi ƙarya. Ko da kai kana ƙarya cikin labarunka, kai ma Yazidu ƙarya, kai ma Zaidu ƙarya, kai ma Musa ƙarya, kai ma Ibrahim ƙarya, to ka san yi ma annabi ƙarya ba daidai yake da yi ma sauran mutane ƙarya ba. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle yin ƙarya gare ni ba daidai yake da yin ƙarya ga sauran mutane ba, domin annabi na daban ne, ba daidai yake da mu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar da daraja ta zarce darajojinmu har ba iyaka. Sannan idan kai ma annabi ƙarya, za ka ɗauki mutane ka ɗora su bisa ga wata ibada ko?
Wadda Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar da wannan ibadar ba. Don haka a kiyaye, duk abin da baka sani baka ce baka sani ba yafi. An fahimci wannan? Duk abin da baka sani ba, to ka ce ban sani ba. Haka aka san malaman musulunci. Ɗaya daga cikin jikoki as-Siddiqul Akbar, aya mai tambayoyi kusan tambaya 40, 36 daga cikin sana cewa ban sani ba. Aka ce yanzu kai ga kaɗan babban gida, ta wajen uba ga wanda ya haife ka, ta wajen uwa ga inda aka haife ka, da uwa da uba dangin ku gabaki ɗaya dangi ne na al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Kaka ne na wajen uwa da kaka ne na wajen uba duk suna cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. To irin ka wanda ya gadi ilimi gaba da baya, a ce a mai tambayoyi haka 36 ce bai sani ba. Ya ce to ai zama na ɗan babban gida shi yasa aka yi min waɗannan tambayoyi na ce ban sani ba. Don haka zaman ka babba shine in baka sani ba ka ce ban sani ba, shine girma gare ka. Ya fi baka sani ba ka ce ka sani. Ba a yi ma annabi haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Mala ya ci gaba da cewa haddasana Abubakar ibn Abi Shaiba wa Suwaid ibn Sa'id wa Abdullah ibn Amirin bin Zurara wa Isma'il ibn Musa qalu thana sharikun an Simakin an Abdurrahman bin Abdullah ibn Mas'udin an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Mala ya karɓi hadisin ne daga malaman shi, malamin shi na farko Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba. Bayan ya karanci wannan hadisi a makarantar Ibn Abi Shaiba, ya sake je wata makaranta, makarantar wani malami da ake kira Suwaid bin Sa'id, ya karɓi wannan hadisin. Shine Suwaid bin Sa'id bin Sahal Al-Harawi, wanda shi ma babban malamin hadisi ne. Wasu malamai suna wasaƙa shi, wasu malamai suna ainihin raunana shi. Mafarin matsalar shi shine shi ga karan kanshi malami ne mai gaskiya, kuma malami ne wanda ana karɓar ruwayar shi. To da shekaru suka ɗan tafi, sai Allah ya jarabce shi da matsalar ido, sai ya makabce. Da ya makabce, sai zamanto bai iya ɗaukar littafai na ya duba, sai ya riƙa ba da hadisi ga ka. Idan yana ba da hadisan nan da ka kure yake yi, har ma ya kasance ana naƙalta mishi hadisai ga baki ne, a ce ai kai ka faɗi wannan hadisi, ya ce awo. An fahimci wannan hadisin da bai karantar da hadisin ba, amma sai a laƙanta mishi a ce shi ya ce, kuma ya zan bai musu ba. An fahimta? To wannan ya sa malamai irin su Yahya ibn Ma'in suka raunana shi. To irin wannan malamin za a yi binciken hadisai shi, waɗanda ya ruwaito gabanin ya makabce hadisai ne ingantattu, waɗanda ya ruwaito bayan makabtar shi kuma sai a jefa su cikin hadisai da'ifai. An fahimci wannan? To wanga hadisin ma dai alhamdulillahi mutaba'a ya zo yi ga Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, ba wata matsala. Sannan da malam ya karance shi wannan makaranta ta Suwaid bin Sa'id bin Sahal Alharawi, wanda ake ma alkunya da Abu Abdullahi, to sai koma makaranta ta uku ta Abdullahi bin Amir bin Zurara Alhadarami, Abu Muhammad Al-Kufi, wanda wannan shi ma kai ne babban malamin hadisi ne. Sai dai hadisan shi wata rana ana samun waɗanda ba su wuce martaba hasan, can wata rana a samu kuma waɗanda suke da martaba ta sahih. To amma da yake wannan hadisin namu shi ma mutaba'a yake ga Ibnu Abi Shayba, sannan hadisi ne ma mutawatiri ko?
Sannan ya ce bayan ya karance shi wannan makaranta wa Ismail ibn Musa, ya koma makaranta ta huɗu, makarantar wani malami da ake kira Ismail bin Musa Alfazari, shi ma ya karanci wannan hadisin. An fahimci wannan? Wanda malamai sun ce ana mishi alkunya da Abu Muhammad, wasu kuma sun ce ana mishi alkunya da Abu Ishaq, wasu dai sun ba da nasabobi daban-daban, wanda malamin ƙasar Kufa ne. An fahimci wannan? Shine Abu Muhammad ko kuma Abu Ishaq Ismail bin Musa Alfazari Al-Kufi, wanda shi ma babban malamin hadisi ne. An fahimci wannan? Shi ma dai hadisan shi in ma hasan inda ifi, domin saduqun ne in ji Hafiz. Sannan ya khati'u, yana samun kurara. Sannan wa qad rumiya bin rafdi, wasu ma har sun soke shi suna cewa yana Shi'a. An fahimci wannan? Alhafiz Ibnu Adi a cikin littafin shi na Alkamil fi Du'afa yana cewa an karu minhul guluwa fi tashayyu. Wasu malamai sun yi mishi musu na gulu, ya wuce gona da iri a cikin harkar da ta shafi Shi'a. An fahimci wannan? Imamun Nasa'i ya ce laisa bihi ba'as. Ga dai malamai nan da dama waɗanda suka yi maganganu a kan shi. So dai a takaicen takaitawa, can ba a rasa ba kana samun hasanin cikin hadisan shi, kuma can ba a rasa ba ka samu hadisai da ifai. Hadisan shi duka dai suna tsakanin da ifi da hasan. Ƙalu, su huɗu ɗin nan suka ce sana Sharikun, Shariku ya ba mu hadisi, shine Shariku bin Abdullahi Alqadi Alkufi thumma Nakhai, wanda shi ma Shariku hadisan shi tsakanin da ifi, can ba a rasa ba ka samu hasan. Su kaga dai wannan isnadin yana cike da al'amura. An gane? An Simakin, shi kuma ya karɓo daga Simak bin Harbin bin Aus bin Khalid Albakari Alkufi, wanda ne mishi alkunya da Abul Mugira. Wanda wannan Simak malamai su yi maganganu da dama game da hadisan shi, wasu su raunana shi, wasu su wasaƙa shi. Daga ƙarshe dai aka tafi hadisan shi da ya karɓo daga Ikirima maulab ne Abbasin suna da matsala, bai haddato su da kyau ba, yakan samu ittirabi a cikinsu. Yau ya karantar da hadisin kaza, gobe kuma ya zo hurhura shi ya karantar da shi kaza, ya kasa tsayuwa ga magana ɗaya, alamar cewa hadisan bi kiyaye su yadda ya kamata ba. An gane wannan? Amma bayan wannan hadisan shi saura sahihai ne. Sannan ya yi karatu ga hannun sahabbai da dama, kuma ya riski sahabbai da dama, tsakanin waɗanda ya karatu da su da waɗanda bai karatu ga hannunsu ba. Ya lissafa ya ce adaraktu 80 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na riski sahabi ɗaiɗaiɗai daga cikin sahabban annabi har sahabi 80. Ya ce wa kana qad zahaba basari, ya ce a lokacin idona sun rufe, na makabci. Fada autullah azza wa jalla, sai na roƙi Allah mai girma da buwaya, faradda alayya basari. Kwatsam bayan gama wannan addu'ar sai ijaba ta sauka. In duba haka sai na ga idanuna sun buɗe. Faraddallahu alayya basari. An gane wannan? To duka dai wannan Simaku bin Harbin malamai su yi maganganu kai ne, amma mafi kyawun magana shine a tsayu akan cewa hadisan shi suna da kyau. Illa dai ruwaya ta ga Ikirima mutaraba ce. An gane? Sannan ƙarshen rayuwar shi kuma ya samu ikhtilati, qad tagayyara bi akhirih. Don haka hadisan da ya ruwaito a ƙarshen rayuwar shi ba a aiki da su, saboda ya samu ruɗewa, ruɗu na tsufa. Kun san tsoho idan ruɗe ko? Za ka ji ya ja ƙul huwallahu yana tsakar tafiya, kuma sai ka ga ya faɗa cikin alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, ya faɗa sai ya faɗa nan.
Annan in ka zo ka ce mishi, "A baba, an tashi lafiya?" "A lafiya lau." Sai ya tambaye ka wani na sai ce, "Ai yanzu kowa ne ya tashi da nan." Sai an fito wani marigayi wanda shekara 30 da suka wucewa, ya ce, "Ai shi ma yanzu ya daga." Kaga an rikici, abubuwa sun yamutsi. So ya cimma wannan lokacin. An gane? An Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Mas'udin. To nan ya karɓo daga Abdurrahman dan Abdullahi dan Mas'ud. Kun ga ba daga Ikrima maula ibn Abbasin ba ko? Don haka babu illa. Wannan Abdurrahman mahaifin shi shine Abdullahi dan Mas'ud, sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama sananne. An gane? Wanda malamai sun tabbatar da cewa dan malam ne, kayi halin malam, shi ma siƙa ne ko malami ne. An gane? Sai dai malamai su yi saɓani, wasu na cewa bai yi karatu ga hannun mahaifin shi ba, wasu na ganin ya yi karatu ga hannun mahaifin shi. So mafi kyawun magana shine ya yi karatu ga hannun shi. An abihi, shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi Abdullahi dan Mas'ud. Qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kazaba alayya, wanda duk yayi ƙarya a kaina, muta'ammidan, yana mai ganganci na yin wannan ƙaryar, wato ya san ƙarya ce sa'an ya karantar da ita, in ma ya zan shi ya ƙirƙiro ƙaryar ko kuma wani ya ƙirƙiro, kuma ya san ƙarya ce aka ƙirƙiro amma ya ci gaba da ba da wannan hadisin. An gane? Gashi ya san hadisin ƙarya ne, amma kuma saboda ya mishi daɗi, ila in ya karanta yana samun wasu 'yan kuɗi ko yana samun wani abin duniya, to akan haka sai ya doge ga karantar da hadisin, kuma yana karantar da shi ba tare da ya yi bayanin hadisin ƙarya ba ne. To falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya tattali mazaunin shi a cikin wuta. An gane? Tun yau ya yi tattali, wani irin gida ne yake so ya samu architecture su mai design ɗin gida ne na wuta. Tun yanzu a zazzana mai gida ne na wutar, da gida da inda ake aje sarƙoƙi da maruruwa, da inda ake aje mishi store ne na abinci 'yan wuta, wannan itace ta zaƙum da ƙayan nan ta raƙumi addare, wadda la yusminu wala yughni min ju, sannan da ruwan zafi masu tsananin zafi, super boiled water, waɗanda in ka ɗauka ka kwankwaɗa, kana kwankwaɗa ko da kaka tasowa fatar fuska ta zube cikin ruwan saboda tsananin zafinsu. Ga dai nau'in azaba nan daban-daban. Don haka yayi tattali tun yau, ya san da cewa da ya mutu gobe da gobe kiyama bai da wani masauki, bai da inda Allah ya aje mishi face wuta. Don haka yana cikin manya-manyan laifuffukan da musulmi ke aikatawa yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. So wannan hadisi hadisi ne mutawatiri, ya zo hannun sahabbai da dama. To sai aka samu wasu daga cikin mutane, kun san duk yadda abu ya kai, makiya addinin musulunci sai sun shiga sun fita sun neman ma kansu mafita domin su gurɓata addinin. Sai suka ce, to ai Annabi ya ce man kazaba alayya, wanda duk ya ƙarya alayya a kaina. Sai suka ce, to nahanu nakzibu lahu, mu kuma muna ƙarya ba alan nabiyyi ba, ai lin nabiyyi, nakzibu lahu, muna ƙarya ga annabi. Sai suka fassara wai abin da ake kira alkazibu alan nabiyyi da yake cewa man kazaba alayya, suka ce ai wannan yana nufin ka yi ma annabi wata ƙarya wadda za ta muna na annabi. Amma in ka yi ƙarya domin a wa annabi ɗa'a, shine wai abin nan kazaba lahu, ya yi ƙarya don annabi. An gane? Ƙaryan ma akwai ƙarya ta rosa annabi, kuma akwai ƙarya ta sa abi annabi. Suka ce ta rosa annabi ita ce wannan hadisin ke magana. Ƙarya ta abi annabi ita daidai take, ya kamata a yi ta. Don haka aka samu wata ƙungiya wadda ake kira Karamiya, Ba su da aiki sai ƙirƙirar ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dare da rana nan suke. Kawai mutum zai miƙe, haddasa na fulanin an fulanin an fulanin, ya ƙirƙiro isnadi na ƙarya ya faɗi. Na saba ba misalin mutanen nan biyu da suka shigo wani masallaci a garin Kufa. Sun shigo waɗannan masallatayyan, a wannan masallacin bayan an gama sallah sai ɗaya gudansu ɗaya miƙe ya ce ai yana so ya karantar, mutane su tsaya, kowa ya tsaya. Sai ya fara ba da hadisi, haddasana Yahya ibn Ma'in wa Ahmad ibn Hanbal qala haddasana fulanin an fulanin an fulanin an nabi sallallahu alaihi wa sallam. Suka ja isnadi, Yahya ibn Ma'in na zaune, Imam Ahmad na zaune. Yahya ya dubi Ahmad ya ce kai ka bashi hadisi? Ya ce ai ni kai ya kamata in tambaya, ni wannan hadisin ban taɓa sanin shi ba, kuma wannan mutumin ban taɓa sanin shi ba. To bisa ga wannan ƙa'idar sai Imam Ahmad ya kasa hankuri, sai ya miƙe ya ce ka shaida Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in su suka karantar da kai wannan hadisin? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce don ko ba su da almajiri ma, duk ba ɗaya almajiransu kamata. Sai Imam Ahmad ya ce to ana Ahmad ibn Hanbal wa hadha Yahya ibn Ma'in. Sai suka kallo shi, ya kalli mutane sai ce to kai ka aza kai ɗaya ne Ahmad bin Hanbal, ko ku ka aza wancan shi ɗaya ne Yahya ibn Ma'in? Ya ce to na yi karatu ga Ahmad bin Hanbal ma ya fi ɗaiɗaiɗai har masu wannan suna har mutum 17, haka ma Yahya ibn Ma'in. Don haka ni ba ku nake nufi ba. To ƙungiya ce ke gare su wadda aje a yi ƙarya. Sai in ka musu wannan hadisin sai su ce to ai annabi ya ce man kazaba alayya, alayya annabi ya ce, bai ce lahu ba. An gane? Don haka su suna ƙarya don abi annabi, su ƙirƙiro surori, su ƙirƙiro abin nan falaloli na surori. Kowace sura a ce wanda ya karanta suratu kaza zai samu kaza, wanda ya karanta sura kaza zai samu kaza. Aka tambaye suka ce to mun ga mutane sun himmantu ga su je makaranta ta irin su Ibnu Ishaq domin karatun abin da ya shahi harkar yaƙe-yaƙe. An shagaltu ga karatun Ƙur'ani, ba a karatun Ƙur'ani. Shi yasa muka sa waɗannan falalolin daga raɓasa don kowa ya dawo ma Ƙur'ani. To irin wannan duka bai yi ba. Kai ba a gushe ba har sai da suka ƙirƙiro nasu hadisin shi ma irin wannan. An fahimci wannan? Suka zo da hadisi irin wannan. Sun zo da hadisi man kazaba alayya, wai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man kazaba alayya, wanda duk ya ƙarya a kaina, muta'ammidan, yana mai ganganci, li yudilla bihin nasa, domin ya batar da mutane, to falyatabawwa maqadahu minan nari. Sai suka zo da wannan ziyada li yudilla bihin nas. In kai don ka shiryar da mutane ba laifi, amma in kai ma annabi ƙarya don ka batar da mutane to nan laifi yake. Suka kuma ce sun karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, daga Albara bin Azib, daga sahabi na uku Amr bin Hurais, daga sahabi na huɗu Amr bin Abasa. Suka yi tsaye suka naci, malamai suka shiga suka fita suka yi ɗaiɗaiɗai da isnadan waɗannan hadisan da suka kawo. Hadisai ne makazuba, ƙirƙiro su aka yi. To kaga shi wanda waɗanda suka ƙirƙiro wannan hadisan su ma sun shiga ko? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wannan ziyada ta liyudilla bihin nasa, sun so a ce ziyadatu siqa ce maqabula, sai ta zama ziyada ce ta munkaran mutane.
Da matarukai da waɗanda suke ba su tsallake matsayi da malamai ke ce ma muttahamun bil kazibi ba. Don haka muttahamuna bil kazib, waɗanda ana tuhumar su da ƙarya, da kuma dajjaluna da kazzabuna, suna suka taru suka yi wannan ruwayar. An fahimci wannan? An karɓo ruwayar daga sahabi ba iyaka, sahabai masu yawan gaske, kusan sahabi 54. Babu inda aka zo da liyu dilla bihin nasa sai a cikin wannan ruwayar ta maƙaryatan. An karɓo daga Abu Umama Albahili hanyoyi ɗaiɗai har hanya uku. An karɓo daga Abubakar As-Siddiq Al-Akbar, shi ma yana da hanya biyu ga hannun Abubakar. An karɓo daga Abu Zarrin Al-Ghifari hanya ɗaya. An karɓo daga Abu Sa'id Al-Khudri hanyoyi biyar. An karɓo daga Abu Ubaida bin Al-Jarrah, aminu hazihil umma, hanya ɗaya. An karɓo daga Abu Qatada Al-Ansari hanya uku. An karɓo daga Abu Qursafa shi ma hanya ɗaya. An karɓo daga Abu Musa Al-Ash'ari hanya ɗaya. An karɓo daga Abu Musa Al-Ghafiqi hanya ɗaya. An karɓo daga Abu Huraira ta hanyoyi 11. An karɓo daga Usama bin Zaid bin Harisa hanya ɗaya. An karɓo daga Anas bin Malik hanyoyi 15. An karɓo daga Albara bin Azib hanya ɗaya. Daga Buraida bin Husayb hanya ɗaya. Daga Jabir bin Habis Al'abdi hanya ɗaya. Daga Jabir ibn Abdullahi hanya uku. Daga Khalid bin Arfata hanya ɗaya. Daga Rafi bin Khadij hanya ɗaya. Ga sunan dai sahabi ɗaiɗaiɗai har sahabi 54, ta hanyoyi ɗaiɗaiɗai har hanya 113. Don haka yana da isnadi ɗaiɗaiɗai har isnadi 113. Da haka wannan yana daga cikin jimillar hadisai waɗanda malamai suke cewa hadisai ne mutawatirai. An fahimta? Kuma mutawatiri ne na lafazi, ba ma na ma'ana ba. Mun san muna da hadisai mutawatirai ko daban-daban. In mun zo ƙarshen wannan babin za ni ba ku misali kamar hadisi biyar, shidda, bakwai na hadisi mutawatiri. Idan an ce hadisi mutawatiri ne, ƙaryata shi kamar ƙaryata Alƙur'ani ne. Yana da ƙarfin gaske. Ko cikin ingantaccen hadisai su ne first class. Cikin hadisai ingantacci ma president ne. Cikin hadisai ingantacci field marshal ne a fagen soja shi hadisin, ko kuma mu ce vice chancellor ne, an gane, emeritus, ko cikin profesoshi. So hadisi ne mai ƙarfin gaske. To wannan hadisin ya kai hadisi mutawatiri wanda ba a ma dibi isnadin shi. An gane wannan? Ba a ma tsaya ɓata lokaci wai kai isnadi kaza kaza kaza. Ya tabbatu ka rantsi da Allah ka ce Annabi ya faɗi, ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nari. Babu shakka ga wannan. An fahimci wannan? So bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu, yi ma Annabi ƙarya kwata-kwata haramun ne. Kada ka yadda ka shiga cikin wata ƙungiya ta addini wadda take ma Annabi ƙarya. Sannan duk wanda aka suranta da yi ma Annabi ƙarya, to iyakar damejin duniya a mai shi. Don shi na suranta sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi ma Annabi ƙarya ba ƙaramin aibi ba ne, domin kana ƙoƙari ka yi dameji ka rosa sahabban Annabi ne, wanda rosa sahabban Annabi kuma rosa Annabi ne. Imamu Malik ya faɗi haka, rosa sahabban Annabi rosa Annabi ne. Hum qaumun aradul qadha fi nabi falam yumkinhum zalika faqadahu fi ashabihi hatta yuqala rajulun su'un, law kana rajulan salihan lakana ashabuhu salihin. Ce mutane ne waɗanda sun so su yi suka ga Annabi, to amma suka ga Annabi ba ta yiwa ka fito direct ka ce ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mataruki ne, ko kuma ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da'ifi ne, ko muttahamun bil kazibi, ko wani abu. To tunda ba ta yiwa, To bari a dawo ga na tare da Annabi. In an rusa su, to an rusa Annabi. Faqadahu fi ashabi, sai suka dawo suna suka cikin sahabbai. Hatta yuqala, har sai da na nesa suka riƙa cewa rajulun su'un, Muhammadu mutumin banza ne. Law kana rajulan salihan, da ya zama mutumin kirki, lakana ashabuhu salihin, da sahabban shi sun zama mutanen kirki su ma. Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Da haka dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin malaman sunna mutanen kirki ne, kuma ba wanda ke yi ma Annabi ƙarya a cikinsu. Wanda duk ke zargin ɗaya daga cikin sahabban Annabi da ƙarya, to malamai suna ganin wannan yana bisa borderline na barin musulunci, yana bisa borderline. Da zagin sahabin ma kai ɗai ka tsaya ga zagin, to da sai mu ce kana da naka nau'i na hukunci. To amma cewa sahabi ya yi ƙarya, ya yi ma Annabi ƙarya, ba ƙaramin aibi ba ne, domin malamai sun ijima'i cewa as-sahabatu kulluhum udulun. Kai ku ka zo da naka bayani wanda ya kauce ma ijma'i, wanda ya kauce ma ijma'i wa yattabi millat gaira sabilil mu'minin ko nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kaga Allah ya ce ya alƙawali in kai haka wuta za a jibinta ma duk abin da ka jibinta. Sannan ƙarshen ta gobe kiyama Allah maɗaukin sarki ya ce zai ƙona ka da wuta. Su malamai sun riga sun haɗu. Duk wani malami da ake ganin mutuncin shi, da ake ganin kirkin shi, da aka yarda da ilimin shi, ya shaida, ya ƙara shaida cewa sahabban Annabi Muhammad adalai ne. Babu mutumin banza daga cikin sahabbai, babu na banza daga cikinsu. Wannan ba nuna cewa ba a samun sahabi ya kuskure ba, saboda mu Ahlus sunna mun tafi akan cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, suna kuskure. Amma wanda ya daidai sau 9,999,099 ya yi kuskure ƙwara ɗaya, sai ka ce wannan kuskuren ɗaya ya rushe daidai 9,999,900. An gane? Kuskure ɗaya ya rusa daidai 9,999,999, a ce kuri ɗaya duk ya rusa su. Kuran da kai kullum sai ka yi 10 iri ne, ko ma 20 ko 50, kullum sai ka aikata irin waɗannan kurakuran, amma ka zo ka tsallake naka, ka zo kana kallon nasu, kuma kana harzuka mutane a yi ƙiyayya da su don sun yi kuskure. To ka fara harzuka mutane a fara ƙiyayya da tsohonka, domin shi ma yana kuri. Yanzu mai haka, in yanzu ka ɗauko littafi ka ce to jama'a a saurara, kun san malam wane na unguwa kaza? A ce eh. To a kai ne yau zan karatu. Malam wane ya ci kuɗin marayu yau, ya ci kuɗin kaza, ya yi kaza, ya ci riba, ya yi mi. Gobe kana ji ne ga 'yan sanda da kotu da ina da ina, ya kai ka ƙara, kana cin mutuncin mahaifin shi. To amma su kuma kullum a riƙe sahabi kaza ya yi kure kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kullum sahabban ne ake ta zara. A dawo to a karantar da alkhairinsu, ko ba su da alkhairi? In ba su da alkhairi, to ya Allah ya ce kuma radiyallahu anhum? An fahimci wannan? Sannan duk wata shubuha da za a ɗauko a ja ta a jingina ga sahabban nan, da ka ɗauki sililin wannan shubuha sai ka ga aikin banza ne. Daga a yi musu ƙarya sai a yi musu mummunar fassara. Magana ta zo ga ma'anarta, sai ka ɗauke ta da ma'ana ta daban, mummunan ma'ana. Mutum ne ya ɗauka kuɗi ya baka, ya ce wane ga 100,000 na baka fi sabilillahi. Bayan ya wuce, maimakon kai mai addu'a ka ce Allah ya saka ma wani da alkhairi, sai kai mai mummunar fahimta ka ce kila ma sato su yayi. To kamar haka ne ake tai musu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ci gaba da cewa haddasana Abdullahi ibn Amir bin Zurara Wa Isma'ilu ibn Musa qala thana Sharikun an Mansurin an Rabi'i bin Hirashin an Aliyin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la takzibu alayya fa innal kaziba alayya yulijun nara. Ko haka ne? Mala ci gaba da cewa Abdullahi bin Amir bin Zurara ya ba mu hadisi wanda yana cikin isnadin da ya gabata ko? Wa Ismail bin Musa, da kuma Ismail bin Musa al-Fazari Abu Muhammad al-Kufi, shi ma yana cikin isnadin da ya gabata ko? Qala sana Sharikun, su kuma suka ce Shariku bin Abdullahi al-Qadi al-Kufi an-Nakhai ya ba mu hadisi, shi ma yana cikin isnadin da ya gabata. An Mansurin, shi kuma ya karbo daga Mansur, shine Abu Attab Mansur bin al-Mu'tamir bin Abdullahi bin Rabi'a as-Sulami al-Kufi, shine Mansur dan al-Mu'tamir wanda sananne ne, malamin hadisi ne mahaifin shi ko? Wanda malamai sun yi magana akan shi. Alhafiz yake cewa siqatun sabtun, siƙa ne tabbatacce, sai dai kuma wa kana la yudallisu, bai tadalisi, duk sukar da za ka yi mishi da tadalisi ƙarya ce ake mishi. An gane? Ya ce min tabaqatil a'amash, yana daga cikin ɗabaƙa tsara na warinsu a Amash, wanda mun sa Amash ko? Masha Allah. To an Rabi'i bin Hirash, shi kuma ya karɓo daga Abu Maryam Rabi'u bin Hirash al-Abasi al-Kufi, wanda shi ma babban malami ne, wani irin gijingim ne cikin malaman hadisi. An gane? Imamun Lalaka'i yana cewa majma'u ala tawsiqi, malamai sun yi ijma'i akan kasancewa ta sika, shi nashi sikanci ma ijma'i ne. An gane wannan? Eh? Malamai suka ce wallahi su sun kiyaye, bai taɓa ƙarya barar da Allah ya halicce shi, bai taɓa ƙarya ba. Alhafiz ya ce thiqatun abidun muhdaram, ya yi zamani da annabi, sai dai bai samu zama cikin sahabban annabi ba, don haka yana cikin wani nau'i na tabi'ai da ake kira muhdaramun. To siƙa ne babba. Shi kuma an Aliyin, ya karɓo daga Ali bin Abi Talib, ga Abdullahi dan Mas'ud ko ga Ali bin Abi Talib, nan Imamu Ibn Majah ya kawo su. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukazzibu alayya ne? La takzibu yake ko? Dan an ka ce tukazzibu ka ƙaryatawa, takzibu kuma ƙaryan ƙaryat. An gane? Domin daga kazaba yake da kuma kazzaba. Kazaba ya yi ƙarya, kazzaba ya ƙaryata. Kaga an ce la tukazzibu alayya, kada ku ƙaryata gare ni. La takzibu alayya, kada ku yi mini ƙarya. Don haka la takzibu alayya, kada ku yi mini ƙarya. Fa innal kaziba alayya, domin ƙarya gare ni, domin yin ƙarya gare ni, yulijin nara, yana shigar da mutum wuta. Yin ƙarya ga annabi yulijin nara, yana shigar da mutum cikin wuta, yana shigarwa a cikin wuta. An gane? Ayyudkhilun nara, yana shigarwa a wuta. Ina fatar an fahimci wannan. Mala ci gaba da cewa haddasana Muhammadu bin Rum al-Misri sanan Lais bin Sa'id an ibn Shahabin an Anas ibn Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man kazaba alayya hasibtuhu qala muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mala ya ce babban malaminmu Muhammad bin Rum al-Misri ya ba mu hadisi. Muhammad bin Rum al-Misri ya ba mu hadisi, shi kuma ce sanar Laisu bin Sa'id. Laisu bin Sa'id ya ba mu hadisi. An Ibn Shahabin, shi kuma daga Ibn Shihabin az-Zuhri. An Anas ibn Malik, shi kuma daga Anas dan Malik. Allah madaukin sarki ya kara mishi yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazaba alayya, wanda duk yayi ƙarya a kaina. Marwaici ya ce hasibtuhu, ina zaton shi, ƙala muta'ammidan, ya sa lafazin muta'ammidan ɗin nan, bai tabbata ba shin ya sa lafazin muta'ammidan ko bai sa ba, to amma ya fi ƙarfafar da zaton cewa ya ce muta'ammidan, yana mai ganganci. To falyatabawwa maqadahu minan nari, to ya tattali mazaunin shi a cikin wuta. An gane? A ruwaya Tirmidhi ya ce falyatabawwa baitahu minan nari, ya tattali gidan shi a cikin wuta. Shi yasa nace ya sa architecture kawai ya zana mishi irin sura gidan da yake so na wuta. Sai dai a samu architecture na 'yan wuta wanda ya iya zanen gidan 'yan wuta ko gidan kunci da azaba da musiba da bakin ciki, da yadda ake ajiye mai macizan da za su riƙa saran shi, da yadda za a ajiye mishi sto na shajaratu zaƙum, wanda ɗanɗan ice ne kamar lemu amma gudan ƙato, gashi da idanu, gashi da hanci, gashi da baki. Duniya babu abin da ya munin shi. Za ka gan shi ka annahu ru'usu shayatin, kamar kan shaidan haka yake. In kana son ka ga kan shaidan, ka ga photocopy na shaidan, to ka dibi wannan ɗan itaciyar. Ga ɗaci, ga zarci, ga yami, ga zahi, ga dukkanin wani mugun abu. To haka yan wuta za su ci. Sai ya sa a zana mai gida domin ya tabbatar da cewa wuta ita ce makomashi. Allah ya tsare mu. Mala ya ci gaba da cewa haddasana Abu Khaisama Zuhair bin Harbin sana Haisham Hushaym, sana Hushaym afwan, an Abi Zubair an Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Mala ya ce babban malaminmu Abu Haithama Zuhair bin Harbin bin Shaddad, an gane, al-Baghdadi ya ba mu hadisi, wanda babban malami ne. Imam al-Khatib al-Baghdadi yana cewa kana siƙatan, siƙa ne, hafizan kuma hafizi mutqinan. An fahimta? Wanda Imamun Nasa'i ya ce siƙatun ma'amunun. Malamai dai da dama suka wasaƙa shi. Daga ƙarshe Alhafiz ya ce siƙatun sabtun, siƙa ne wanda yake tabbatacce. Rawa anhu Muslimun aksar min alfi hadisi. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi wannan malamin Abu Haithama Zuhairu bin Harbin. Zaka ji in ya tashi bai cewa Abu Haithama, kawai zaka ji ya ce haddasana Zuhairu bin Harbin. Cikin Muslim duka duba yana da hadisi sama ga 1000 cikin Muslim. Kamar yadda Ibnu Abi Shayba yake a wannan littafin na Ibnu Majah, to shi ma haka yake Zuhairu bin Harbin a cikin Sahihu Muslim. Yace sana Hushaym, yace Hushaymu ya ba mu hadisi, shine Abu Muawiya Hushaym bin Bashir Alwasiti, wanda shi ma siƙa ne. Alhafiz yana cewa siƙatun sabtun, sai dai kana kasiru tadalis wal irsa kana ya ce siƙatun sabtun, siƙa ne tabbatacce, kasiru tadalisi, yana da yawan tadalisi, wal irsalil khafi, da kuma irsali wanda yake boyayye, yana yawaita shi. Don haka hadisan shi sai an auna su bisa ma'auni na malamai masu tadalisi, in ya tsallake sannan ya kasance sahihi.
Amma wannan ruwaya, saboda kasancewa ta mutawatira, ba mu da buƙatar wani dogon bincike. An Abi Zubair, daga Abu Zubair al-Makki, Muhammad ibn Muslim bin Tadrus ko al-Makki. To wannan Abu Zubair ɗin, hadisan shi ga Jabir bin Abdullahi al-Ansari in ya zo da an ana ba a karɓa ko? Dole sai ya zo da ta hadisi, kuma ka gashi nan da an ana. To amma hadisin mutawatiri ne, wannan tadalisin nashi bai cutarwa. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, wanda duk yayi ƙarya a kaina yana mai ganganci, to falyatabawwa maqadahu minan nari, ya tattali mazaunin shi a cikin wuta. An fahimci wannan? Don haka wannan yake karantar da mu yi ma annabi ƙarya ba ƙaramin laifi ba ne. Yi ma annabi ƙarya ba ƙaramin laifi ba ne. Don kayi min ƙarya, ko kayi ma Malam Mansur ƙarya, ko kayi ma Malam Abdurra'uf ƙarya, ko kayi ma Malam Adam ƙarya, ko Malam Aminu, don kayi musu ƙarya ba a cewa ka tattale mazauninka cikin wuta ko? Daidai a ce ka aikata babban laifi. To amma shi annabi ba daidai yake da kowa ba. Yi ma annabi ƙarya ba daidai yake da yi ma sauran mutane ƙarya ba. Komi na annabi ya bambanta da na kowa. Akaifar annabi ga ta nan, in ka wulaƙanta ta kabar musulunci. Ka soki akaifar annabi, a ɗauko akaifar annabi ka ce tana da muni ko tana da wani naƙasu ciki, kabar musulunci. Abidatu Salman ya ce, la'an takuna indi minhu sha'ara, ƙwarar gashi ɗaya ya kasance na annabi ga hannuna, ya ce a habbu ilayya minar duniya wa mafiha, ya fi soyuwa gare ni bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Yana a mujallar na biyu na littafin Fathul Bari, Alhafiz ya zo da wannan. To wannan ke karantar da mu ashe annabi sallallahu alaihi wasallam yana da girman daraja. Ko babu wanda ya san daraja annabi kamar malamin sunna ko? Yanzu wanda duk ke ba annabi irin wannan daraja, ana cewa yana suka annabi, ana cewa yana wulaƙanta annabi. Sai ka ji wasu na cewa wai su suna ƙoƙari su wanke annabi ne daga daudar da Bukhari ya sa ma annabi da sauransu, da malaman hadisi da sauransu. Suwa suka ɗarka martaba annabi ga duniya suka tallata ta? Malaman hadisi suka yi wannan. Suka ce a aje kowa a dawo ma annabi. Duk abin da za ka kawo, ka kawo ƙala Rasulullahi. In ka kawo ƙala Rasulullahi, ka kawo isnadinka. Suka kashe rayukansu wajen bibiyar isnadai da tarihin mazaizan da ke cikin isnadai da sauransu. Suka yi rubuce-rubuce kan waɗannan tarihohan domin kawai dai a iya inganta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin su Ibnu Asakir, wanda ya rubuta Tarihu Madinati Dimashq, mujalladi 80 na tarihin Dimashq. Kawai ana so rijal na hadisi, ka duba waɗanda suka sauka garin Dimashq, ka diddiba ka ga tarihin su a garin Dimashq, ya suka yi karatu, ya suka yi mi, sai ka ciro in na ƙware ne, in ba na ƙware ba ne, duka ya rubuta. Ga malamai nan sun yi rubuce-rubuce, su irin su Alhafizul Mizi wanda ya Tahzibul Kamal, irin su Ibn Hajarin da ya Tahzibut Tahzib, irin su Imamu Zahabi da ya yi Siyaru Alamin Nubala, ya yi Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahir wal A'lam, mujalladi 52. Ga sunan malamai daban-daban, rayuwarsu duka sun karar da ita wajen wannan aikin. Sai ka dawo yanzu ka ci, ka sha koko, ka ci dambu, ka fito ka ce wai ka fi kowa sanin daraja annabi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai sanarwa cewa karatunmu na Riyadus Salihin da muka gida da bamu yi ba jiya saboda rashin lafiya, za mu maimaita shi ranar Attanin da daddare. An fahimta? Don haka ranar Attanin da daddare sai mu haɗu can mu yi karatun maki wanda ba mu yi ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.